To, za mu so ka gabatar da sunanka.
Sunana Dr. Ismail Idris Alfullati.
To, me yake tafe da kai?
Eh, akwai yaron makwabcina a nan kasuwan bacci ya bani mashin ɗin shi in tallata masa. Lura da kusan al'umma sun san ni wajen sana'a, kowace irin sana'a ta halas ina ƙoƙarin yin ta. So ya bani wannan mashin, sai na ɗauki hoton mashin ɗin, sai na yi posting a handles ɗina na media, Facebook, WhatsApp, TikTok. To sai wani bawan Allah ya kira ni, ya ce yana son mashin, ya ga mashin, naira nawa ne, yana son ta. To sai na gaya mashi kuɗi a waya, ya ce to amma gashi nan kan hanya daga Abuja zai shigo Kaduna. Idan ya shigo zan kawo mai ita ya gani. Idan ya gani to sai mu ɗaura ciniki. To sun shigo Kaduna, ya ce na za mu haɗu, na ce to mu haɗu a Dutsen Ma bypass, daidai bankin Zenith. To he na an so mashin wurin shi mai mashin ɗin, sai na zo, ina zuwa bankin sai na ɗaga waya sai na kira shi. Sai na ga wani soja da kaki Nigerian Army, da kaki full uniform, yana ɗaga mun hannu a jikin wata Land Cruiser baka, yana cewa in zo da shi nake waya. So ina zuwa wajen shi da nace, "A yallaɓai, ashe da kai nake waya ma?" Ya ce eh. So sai ya na kashe mashin, sai ya kunna, ya kashe, ya kunna, ya ce mashin ta yi. To yanzu haka za su je su ɗauko mai gidansu ne, shi orderly ne na oga, za su je train station domin ɗaukan ogansu. Shi ya biyo jirgi ne, don yana tare da direban Land Cruiser ne, shi yana gefe a gaba. So in sun ɗauko oga ɗin, inda oga ya samu masauki ya zauna a 44 ko kuma NDA, to zai kira ni don Allah in kawo mai mashin a wajen, domin yanzu in ya tafi za mu ƙarasa ciniki a WhatsApp, tunda dai ya riga ya ga mashin. So kawai sai ya kira ni, sai zuwa ƙarfe 8 da wasu mintuna na dare sai ya kira ni ya tabbatar min cewa yanzu oga suna 44, don haka in kawo mai mashin wajen, don mun riga mun gama ciniki bayan ya ganta kenan. Don wajen ƙarfe 2 da wasu mintuna na kai mai ita ya ganta da rana. To sai na kira mai mashin, na ce to mai mashin, ka ɗauko mashin ka zo mu je, ya kira ni. Sai ɗauko mashin, shi da abokin sai suka taho suka same ni a kasuwan bacci, sai muka tafi 44. Muna zuwa bakin gate za mu shiga, security suka ce ina za ku je? Na ce za mu je wurin wane ne, na kira sunan shi, a abokin aikin ku. Sai suka ce to shikenan. Sai dama ya gaya min sunan block ɗin, sai na tambaye su ma a wajen ina ne block kaza, sai suka gaya mana. Sai muka je block ɗin, muna zuwa bakin block ɗin sai na gan shi ya sauko da gidan sama ne haka hawa ɗaya cikin 44. To da ya sauko sai ya ce to a ƙara ma kukkunna mashi fitila waye waye. Sai shi mai mashin ɗin ya kukkunna mashi komai da ya ce yawwa yayi daidai, ta mashi komai da komai. To yana ƙoƙarin min transfer. To a nan wurin ma mutane biyu sun kira sunan shi, sun gaisa da shi. A wane wane kai ne, wane kai ne, kwana biyu. To sai yana ƙoƙarin min transfer, to bai yi ba. To a wajen sai direban ogansa sai ya kira shi ya ce oga ya ce ka zo mu tafi wuri kaza. To sai nan fa sai na ga ya hau tsuma, yana ƙoƙarin cewa ga cewa transfer ta yi domin ya tafi. To sai ya ce to mu ɗan tafi mu ƙarasa bakin gate ko Allah ya sa transfer ta yi network. To mun zo bakin gate wurin ba 44, yana ƙoƙarin na bashi Moniepoint bai yi ba, na bashi OPay bai yi ba, network. Sai security ɗin bakin gate ɗin sai suka gama a wajen bakin gate suka zo, "Who is that, su waye ne?" Sai ce mu ne. Yana cewa mu ne, ce a kai ne, sun san juna. Sai ce a kai ne, a to zaka sai mashin ɗin ke ne? Ce eh. To a nan wurin sai na bashi banki saboda Moniepoint, OPay bai ba. Sai ya tura mun, sai ya ce gashi yayi a GT Bank ɗina successfully. To na ce turo mun receipt a WhatsApp, sai ya sa mun receipt a wannan wurin. A lokacin sai na gani receipt ga nan successfully. To sai na ɗauko takarda na mashin, sai na yi tunanin ce to ina mai kyakkyawan zato, kuma dama an saba haka a tura ma kuɗi daga baya su sauka, tun daga receipt an tabbatar ya tafi. To sai na ɗauko receipt ɗin kamfani na da takardan ainihin mashin da aka siya, sai na bashi takardan, ban ma da biro garin sauri. Sai sojan da ke duty na bakin gate ɗin shi ya ɗauko biron jikin shi ya bani aro, na rubuta receipt ɗin, sai na receipt ɗin kamfani na kenan.
Sai lokacin receipt kawai aka nuna maka na transfer ɗin, baka ga kuɗin ya sauka a alert ba?
Eh, gaskiya receipt ne kawai ya nuna min, ban ga ya sauka a account ɗina ba.
Sai soja ya baka biyu.
Sai soja ya bani biro, Sai na rubuta mai receipt ɗin company na as yanzu ya saya a rana kaza kuma naira kaza, changing of ownership. So sai na rubuta, sai na bashi duka. To sai ya tafi. To ni da mai mashin a wannan daren muka tafi har shagona, muka je, na ce to mu je shagona in ɗauki ATM ɗina in duba balance ta POS machine in tabbatar ya shiga ko bai shiga ba. Muka je shago na duba, bai sauka ba. Washe gari bai sauka ba. Da safe na mai magana, na ce mashi kuɗin nan fa ba su sauka ba. Ya ce to bari mu ɗan ba 24 hours saboda yanayin network. Muka ba 24 hours, kuɗi ba su zo ba. Ya ce to zai ƙoƙari ya complain ɗin bankinsa, ni ma in je banki na. Bayan kwana ɗaya, kwana biyu, sai na je banki na, aka duba min account ɗina, aka tabbatar kuɗi bai shigo ba. Ya ce to zai ƙoƙari ya je bankin shi. Sai zuwa kwana na biyar sai ya tabbatar min ya je banki, ya yi complain, ya cika takardan reversal da an mashi reversal, ya cika takardar reversal, yanzu yana cire sakamako. To bayan kwana shida, bakwai,